Labari da ɗumi-ɗuminsa, an kama wasu Turawan yamma wanda suka zo ƙasan Burkina Faso a that is 27, 27 ga watan nan, 27 ga watan nan aka kama su. Sun zo ƙasan Burkina Faso da 10 million US dollars, miliyan 10 na dola suka zo da shi. Suna waya da wayansu manya-manyan mutane a ƙasan Burkina Faso, za su ba su wannan kuɗin. Sannan kuma an kama su da manya-manyan makamai, aka kama su da magunguna, saboda an kuma bi wayansu, wani irin waya suke yi, aka gano cewa suna waya da manya-manyan mutane a ƙasan Turawa, za su kashe Ibrahim Traore. Wayannan mutanen sun zo ne su haɗa deal yanda za su kashe Ibrahim Traore a ƙasansa, amma an kama su da manya-manyan bindigogi. Za ku ga hotonsu a nan da kuɗin. An kama su da 10 million US dollars wanda za su ba wannan mutanen su carrying wannan action ɗin, that is su yi wannan aikin kashe Ibrahim Traore. A bisani wannan ya kawo asali ne saboda yanzu kun san ana faɗa tsakanin Israel da Iran. To Turawa suna so su kautar da hankalin mutane, tunda hankalin mutane ya karkata tsakanin faɗan Iran da Israel. So an manta da maganar Burkina Faso, Mali, Niger yanzu. To su za su yi amfani da wannan daman, saboda me? Mutane hankalinsu ya karkata zuwa wani wuri, to sai su yi amfani da wannan daman su aikata abin da suke so su aikata. Idan kun iya tunawa, shekara 2 da ya wuce, lokacin da aka yi African Cup of Nations a ƙasar Ivory Coast, lokacin hankalin mutane ya karkata gaba ɗaya ƙasar Ivory Coast, ana buga kofin lafiyar Afirka, that is African Cup of Nations. Kwatsam sai gashi an kai wa Ibrahim Traore a gidan guest house ɗin shi, gun hutun shi, an kai masa hari. An ce za a kashe shi, an kai masa hari, amma ba a ci nasara ba. A ci nasara ba. Wanda suka kai hari ɗin duk an kama su kuma an yanke musu hukunci. To haka ma Turawa suke so su yi amfani da wannan daman, saboda hankalin mutane, ba ma duniya gaba ɗaya, ya karkata tsakanin faɗan Israel da ƙasan Iran. So su kuma za su yi amfani da wannan daman, saboda me? Mutane hankalinsu ya karkata, suna ganin kamar yanzu an daina maganar Burkina Faso kuma. To za su yi amfani da wannan daman sai su yi wani abu, kafin ka ce wani abu sai su zartar da abin da suke so su zama. So a shekaran jiya ne aka kama su da wannan kuɗin, da wannan makaman, da kuma magunguna. Idan kuka gansu, za ku gansu a wannan hoton da zan sa muku. Na sha gaya muku, su Turawa ba kamar mu ba ne fa. Bature idan ya sa niyya zai yi abu, ko shekara 100 ne sai ya yi wannan abu. Suna amfani da kuɗi, suna amfani da lokaci, suna amfani da haƙuri in dai suna so su cimma burinsu. In dai Bature ya yi niyyan cewa yana so ya kashe wane, to zai yi haƙuri, zai ɗauki lokaci. Kuma Turawa abin da suka fahimta shi ne babu al'umman da ake saurin canja musu tunani da cikin sauƙi kamar baƙaƙen fata. Baƙin fata ne duk yanda kuke da shi, in dai za a ba shi kuɗi a ce ya ci amanan wane, ko kuma ya ba da labarin wane, ko kuma ya kashe wane, shi zai yi saurin yi saboda wannan kuɗin. Amma Bature, zai wahala ka ba Bature kuɗi ka ce ya kashe ɗan uwansa ya kashe, ba zai yi wannan ba, ba zai taɓa yin wannan ba. Balarabe zai yi haka? Don Balarabe mun gan shi a lokacin Saddam Hussein, mai tsaron bayansa ne ya fallasa inda Saddam Hussein yake zama. Haka ma Gaddafi, wanda yake tsaronsa ne, shi ma ya ba da satan amsa aka kama shi. So wayannan ya fi samu irin wannan abubuwan ya fi faruwa a ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Afirka. Ya fi faruwa ma a Afirka saboda muna da son kuɗi, ba mu da irin kamewa cewa lalle cin amana ya yi yawa a ƙasashen Afirka. You understand? Amma Ibrahim Traore ya yi wani magana. Ya ce abin da ya faru da Thomas Sankara aka kashe shi, insha Allah ba zai faru da shi ba. Ya ce kuma Thomas Sankara shi ya yi sanadiyan kashe kansa. Ya ce na farko shi ne Thomas Sankara an gaya masa cewa mataimakinsa Compaoré, an gaya masa cewa yana ƙoƙarin kashe shi. Ya ce in dai abokinsa ne yake ƙoƙarin kashe shi, ba abin da zai iya yi. Aka gaya masa na farko, aka gaya masa na biyu, aka gaya masa na uku. In fact, Rawlings, shugaban ƙasar Ghana a wannan lokacin, Rawlings, ya personally ya gaya masa cewa Mu ma mun samu bayanan sirri cewa mataimakinka kuma abokinka yana shirin juyin maka mulki kuma zai kashe ka. Ya ce in dai daga abokinsa ne wanda ya sani, shi ba abin da zai iya yi. Saboda me? Ya yarda da shi, ya yarda, ya ba shi yarda too much, ya yi yawa. In fact, tun lokacin da baban Compaoré, that is mataimakin shi, tun lokacin da ya rasu suna ƙarami, baban Thomas Sankara ya sa shi a makaranta, suka yi makaranta tare, secondary tare, suka yi university tare, suka je kwalejin soja suka yi tare, suka gama suka shiga soja tare, suna soja, komai suna yi tare, har lokacin da Thomas Sankara ya zama ya yi juyin mulki ya zama shugaban ƙasa, ya ɗauko shi ya ba shi mataimaki saboda suna yin komai tare, ya yarda da shi. Amma wa ya ci amanan shi? Wa ya kashe shi? Shi Compaoré ne ya kashe shi. Har yanzu yana raye. Ya nemi gafara wa mutanen ƙasan Burkina Faso su yafe mishi, yana ƙasan Ivory Coast, su yafe mishi. Wallahi mutanen ƙasan sun ce ba za su yafe mishi ba. Sun ce ba za su taɓa yafe mishi ba. Yafiyan da za su masa shine ya dawo a yanke masa hukunci. Hukuncin kuma shine a kashe shi kamar yadda ya kashe. Har yanzu suna jin zafin kashe Thomas Sankara, saboda Thomas Sankara yana ɗaya daga cikin mutumin da ya yi yunƙurin gyara ƙasan Burkina Faso da kuma kawo haɗin kai a ƙasan Afirka. Amma Turawa suka haɗa baki da wannan Compaoré ɗin, Turawan Faransa suka haɗa baki aka kashe Thomas Sankara. Shi ya sa mutanen ƙasan Burkina Faso sun yi wani magana. Suka ce abin da ya faru da Thomas Sankara ya faru da shi, amma ba sa son ko kuskure wannan abun ya ƙara faruwa da shi. Ba su taɓa samun shugaba kamar Thomas Sankara ba sai yanzu da Allah ya ba su Ibrahim Traore. So Ibrahim Traore suna fatan cewa ya ci gaba da mulki har illa masha Allah. Sannan kuma duk wanda ya yi kuskuren ya yi masa juyin mulki, to suna tabbatar mashi cewa ba zai taɓa samun kwanciyar hankali na jin daɗin mulki a ƙasan Burkina Faso ba, saboda za su yi ƙoƙarin lalata wannan gwamnatinsa kuma ba za su ba shi goyon baya ba. Don haka kar wani ya yi yunƙurin juyin mulki wa Ibrahim Traore, don suna tare da Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ya musu duk wani abun da suke so a matsayinsu na 'yan ƙasa. Ya kawo musu asibiti ne, ya musu titi ne, ya kawo musu kamfanoni ne, duka ya kawo musu. Ba irin aiki da bai kawo musu ba. So iya ƙoƙari dai, iya ƙoƙari Ibrahim Traore ya yi. Ba irin ƙoƙari. Abin da mutanen ƙasar Burkina Faso kenan suka faɗi, ce kar wani ya kuskure ya yi juyin mulki wa Ibrahim Traore, don ba za su lamunci haka ba. Kuma kun san abokanan gaban ƙasar Burkina Faso su ne ƙasar Ivory Coast. In fact, ƙasar Ivory Coast, idan ba ku sani ba, suna kallon kansu a matsayin mutanen ƙasar Faransa ne. Don su ne ƙasar zai wahala ka ga ɗan ƙasar Ivory Coast a social media, zai wuya ka gan shi yana goyon bayan abubuwan da yake faruwa a Afirka. Haɗin kan ƙasar Afirka, maganar Ibrahim Traore. In fact, tsakanin mutanen ƙasar Ivory Coast da mutanen ƙasan Burkina Faso ma ba sa jituwa. Saboda mutanen ƙasan Ivory Coast suna murna ma irin 'yan ta'adda hare-haren da suke kawo wa ƙasan Burkina Faso, murna suke, suna jin daɗi. Kuma wani abun mamaki, bari in gaya muku wani abun mamaki. Abun mamaki a nan shine fa, ku duba ku gani, ƙasan Burkina Faso da ƙasar Ivory Coast suna border, suna kusa da kusa, suna da iyaka. Amma zai wahala ku ga 'yan ta'adda suna kai hari wa ƙasan Ivory Coast. Amma kuma kullum ana kawo hari wa ƙasan. Zai wahala ko sau ɗaya ne ka ji labarin cewa 'yan ta'addan nan sun kai hari ƙasan Ivory Coast. Saboda me? Kun taɓa tambayan kanku saboda me? Kuma suna kan iyaka ɗaya. Amma kullum hari ƙasan Mali, ƙasan Burkina Faso, Niger. Amma zai wahala ka ga an kai hari Ivory Coast, saboda Ivory Coast munafukan ƙasa ne. Suna tare da ƙasan Faransa, su suke ba wa 'yan ta'addan nan makamai, su suke ba wa 'yan ta'addan nan horo na yaƙi yanda za su kai hari a wannan ƙasashen. Su ne ƙasar Ivory Coast ɗin nan, su ne. Munafukan ƙasa ne, especially shugabansu Alassane Ouattara. Ban taɓa ganin puppet, wawan shugaban ƙasa kamar shugaban ƙasar Ivory Coast ba. Saboda baya yin wata ɗaya A ƙasar Ivory Coast, bai tafi Faransa ba, ya je ya ɗauko kwangila yanda za a yi ko yanda za a kashe Ibrahim Traore. Ku yi subscribing na YouTube.